وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 21 ga watan Zulqa'adati, shekara 1447, 8 ga watan 5 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Masailul Jahiliya. Za mu tashi darasi na 10 ko? Darasi na 11, matsala ta 80, matsala ta 80. Kusan duk abin da za mu kawo daga nan har zuwa ƙarshe an yi su a cikin Kitabut Tauhid. Ɗabi'u da halayen da ake a zamanin jahiliya, wasu daga ciki sun dawo, wasu daga ciki ba a daina ba, wasu an ci gaba da yi, wasu ana nan ana yin su. Ɗabi'u ne munana, ɗabi'u ne marasa kyawu, halaye ne da ba su dace ba. Wani saɓo ne, wani laifi ne, wani kuskure ne, wani ma ya kai matsayin a kira shi shirka, ko a tir da shi, ko Allah wadai da shi, ko kuma a kyamace shi. Daga cikin ɗabi'u da Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, inna ma bu'istu li utammima salihal akhlaq, wa fi riwayatin makarim al akhlaq. Allah ya aiko ni ne domin in gyattawa mutane ɗabi'unsu da halayensu wanda ya shafi aƙida da ibada da mu'amala da halaye, alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nasara wajen gyara mutane. Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Lalle Allah yayi baiwa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Saboda haka Allah ta'ala yayi baiwa, ya baza alkhairi ga muminai lokacin da ya aiko musu manzo, ya aiko musu jakada, ya aiko musu annabi daga cikinsu, yana karanta musu ayoyin Allah, yana kuma tsarkake su, yana koya musu littafi da hikima. Tabbas kafin zuwansa suna cikin bata bayyananne. Huwallazi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul Hakim. Dama ya ce ni zuwa na amsa addu'ar Annabi Ibrahim ne da ya gina ɗakin Allah, ya yi addu'a wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Allah ka nisanta ni da zuriyata kada mu bauta wa gunki. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyati. Allah ka sa mu zama masu yin sallah da ni da zuriyata. Rabbi ja'al rabbana ja'al hadzal balada aminan. Allah ka sanya garin ya zama mai aminci. Warzuquhum minas samarati, kai musu arziki da ya ce dan su yi maka godiya. Bayan ya gama roƙo Allah kawo lafiya, ya kawo zaman lafiya, ya kawo arziki, ya kawo abinci, ya gyara tauhidi, a tsaye da sallah, sai kuma ya ce Allah ka aiko musu da manzo zai karanta musu ayoyinka, ya tsaftace su, ya tsarkake su, lalle kai ne mabuwayi mai hikima. To ya ce ni amsa wannan addu'a ce, kuma ni amsa addu'a ne da bushara Annabi Isa da ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ina muku bishara da jakada zai zo a bayana, sunansa Ahmad. Yace to wannan bushara ce. Ni ne lokacin da mahaifiyata ta ɗau ciki na, ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haskake duk duniya gabaki ɗaya. Yace to ni ne wannan hasken, ni ne wannan wato busharar da aka wa mahaifiyata lokacin da ta ɗauki ciki na. Duka wannan yana ci a cikin Sahihu Sira na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, wanda ya taƙiƙin sira na Ibn Kasir. Saboda haka wannan ya nuna mana cewa zuwan Annabi alaihi salatu wassalam ya canza al'umma, ya ɗauke su daga jahiliya, ya mai da su kan daidai, ya mai da su kan shiriya, ya mai da su kan ilimi, ya mai da su kan adalci, ya mai da su kan gaskiya, ya mai da su kan amana, ya mai da su kan tausayi, ya mai da su kan rahama, ya haɗa kansu, ya cire musu ɗabi'u da halaye munana na zamanin jahiliya.
A samanun tamannihim al-amani al-kaziba, wato gurin munanan guri, ko mutum ya sa guri na ƙarya a ransa, ka dinga gurin sai ka samu kaza kuma baka yi aikin da zaka samu ba. Ka dinga gurin sai ka kai matsayin kaza ko baka bi hanyar da zaka kai ba. Guri kadai da fata kadai ba zai sa burin ka ya cika ba in baka bi hanyar da ake bi a samu ba. Daga ciki ka qaulihim lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda, suka ce wai wuta ba za ta taba mu ba sai yan kwana kaɗan. Sai ka ce su ne masu wutar, sai ka ce su ne masu aljannar. Wai sun yadda za su shiga wuta amma kuma kwanaki kaɗan za su fito. Kaga wannan guri ne. Allah ya ce ina muka yi wannan alƙawarin da ku da suna suke cewa nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, suka ce wai su ne ‘ya'yan Allah, uzubillah, kuma suka ce wai su ne masoya Allah. To ku masoya Allah, to falima yu'azzibukum bi dhunubikum? Dan me yasa Allah yake kama ku da laifin ku ya muku azaba in ku ƴaƴansa ne, in ku masoyansa ne? Saboda haka irin waɗannan sabo da taɓargaza da sakin baki da katobara da Yahudu da Nasara suke, a cikin musulmi ma akwai masu yi. Akwai wanda yake ga aljannan nan ma fa kamar ma hannunsu take, su suke ba da ita. Suna ga aljannan nan kawai ma kamar ba, wasu ma sun raina aljannar, wai rahamar Allah kake raina. Mu dai kan muna ƙaunar Allah, muna ƙaunar manzon Allah, muna fata Allah kai tsare mu ta samu aljanna. Alhadiya wa thamanuna ittikhazu quburi anbiya'ihim wa salihim masajida. Daga cikin munanan ɗabi'u na zamanin jahiliya shine mayar da kabarin annabawansu da nagartattun mutanensu masallatai. Shi makabarta daban, masallaci daban. Me ake a masallaci? Sallah. Me ake a makabarta? Binne da bizinau. Duk wanda ya rasu a kai shi makabarta, wanda zai sallah je masallaci. To matsalar shine in aka haɗa masallaci da kabari a guri guda, to za a iya samun matsala. Matsalar shine wani zai ɗauka cewa wannan kabarin ko wanda yake kwance a kabarin nan yana da tasiri ma a sallar da ake yi. To in jahilci ya tafi ya tafi ya tafi, wani sai ya zo maimakon ya roƙi Allah sai ya roƙi na cikin kabarin. Shi yasa aka ce a ware makabarta daban, a ware masallaci daban. In ka zo nan kai sallah, in ka tafi can ka wa mamaci addu'a. Ziyarar makabarta a musulunci kashi uku ne. Akwai ziyara a sunna, akwai ziyara a bid'a, akwai ziyara a shirka. Bambancin su duk daga manufa ne. Wanda ya nufin ya je makabarta domin ya ma waɗanda suke kwance addu'a, ya musu sallama, wannan shine ya je makabarta a sunna. Wanda ya je makabarta da nufin ya roƙi Allah a can, ba ya roƙi mamatan ba, a'a, yana ga kamar roƙon Allah a wajen kabarin wane ta fi saurin karɓuwa, sai ya tafi kabarin wani shehi ko wani wali ko wani salihi ko babansa, ya ce in ya je gurin ya ce ya Allah kai mun kaza, to yana ga addu'a za ta fi saurin karɓuwa. Kaga ya mai da gurin karɓa addu'a ba inda shari'a ta mai da shi gurin karɓa addu'a ba. To nan ya zama wasila ne zuwa ga ainihin shirka, zai iya zama hanyar shirka. Dalili, wata rana idan aka manta, ‘ya'yansa sun ga babansu yana zuwa kusa da kabarin wanan yana addu'a, yana zuwa kabarinsa yana addu'a, yana roƙon Allah a wajen kabarin, ba mai kabarin yake roƙo ba. To yau da gobe, yau da gobe sai a koma ana mi shine to ziyara ta uku a shirka. Mun gani a bidiyo kuma mun ji, har yanzu ko ba wanda ya karyata, ko wanda ya zo gindin kabari yana cewa ana cikin matsala, shehiya, kuma yanzu shehin ya ƙi amsa, saboda ba zai iya amsa ba. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mislu khabir. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'a'ihim ghafilun. Lahu da'watul haqq wallazina yad'una min dunillahi la yastajibuna lahum bi shay'in illa kabasiti kaffaihi ila al-ma'i liyabluga fahu wa ma huwa bibalighi. Kai, Allah ta'ala ya buga misali, duk mai hankali zai gane. Kai ne ka je bakin rijiya, baka sa guga ba, baka sa makwarfi ba, sai ka je kai haka da hannunka kana kallon ruwan, kana cewa ya kai ruwa, taso daga cikin rijiya ka zo ka shiga bakina. Shekara nawa za ka yi kana kiran ruwa ya zo ya shiga bakinka? Zuwa wani lokaci ruwa zai shiga bakinka? Illa ka ba su kaffaihi ilal liyabluga wa ma huwa wa ma du'aul kafirina illa fi dalal. Allah ce duk wanda ake kira ba ni ba, to ga misali, je ka kan rijiya kai haka da hannunka ka ce ya kai ruwa taso ka shiga bakina, kishirwa nake ji.
Ruwa taso ka shiga bakina, kishirwa nake ji. A ranar da ruwa ya taso daga rijiya ya shiga bakinka, to a ranar ne wani Allah zai amsa maka addu'a. Misali a fili ƙarara, kuma ka gwada, je ka kan rijiyar ka gwada ka. Illa ka ba su ɗika faihi, ba su ɗika faihi ilal liyabluga wa ma huwa bibalig. Allah ya ce ba zai zo ba. Ma'ana ruwan har abada ba zai zo bakinka ba, to wanda kake kira ba Allah ba zai amsa maka ba. Kaga yanzu ai wannan ya je kabarin shehi ya gaya masa matsalolin Najeriya, sai matsalolin suka karu. To da Allah yana so ya jarabce mu ma, sai kawai a ga matsalolin sun kau. Wani fariya zai ce kan gani? Kun ce ka aje a gaya masa, to gashi an gaya masa. Kuma yanzu kai in banda ma toshewar basirarka, mutumin nan fa da matansa da 'ya'yansa da almajiransa da masoyansa da makiyansa da tafansa da laburaransa da maktabarsa da kwanan cin abincinsa da cokalinsa da ludayinsa da butarsa da buzunsa da rigarsa da kwanansa da matansa da 'ya'yansa, ya faɗi ya mutu aka binne shi aka raba gado, matansa wasu kai aure wasu suka kama gabansu, 'ya'yansa suka tarwatse, shine zai biya ma buƙata? Aba akar mutum. الثانية والثمانون اتخاذ آثار أنبيائهم مساجد كما ذكر عن عمر. Shi wannan na biyun rukon asar, in an ce asar a ce ai malam wani ya taba zama a nan, sai kawai aje ana shafa gurin, ya taba kwanciya a nan, ko wannan buzunsa ne, ko wannan motarsa ce, ko wannan rigarsa ce, ko takalminsa ne, sai a dinga zuwa ana shafa takalmin, ko rigarsa je aje ana shafa rigar. In ba rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko rigar Abubakar da Umar da Usman da Allah ya kara musu yarda, ba a shafa ta. Ka dai gan aka ɗauke Annabi alaihi salatu wasallam a cikin al'ummarsa ba kamar sahabban nan huɗu, to ba wanda zai kawo mana riga Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali, Allah ya kara musu yarda, ya ce mu shafa. To in ba mu shafa riga Abubakar ba, ba mu shafa takalmin Abubakar ba, ba mu shafa rawanin Abubakar ba, ba mu shafa takalmin Umar ba, ba mu shafa safar Ali ba, duk waɗannan manyan sabon masu daraja, masu kima, masu girma, masu matsayi a musulunci, Allah ya yarda da su, duk sun karɓi certificate ɗin aljanna kafin su rasu. Amma babu wani Ahlus sunna a duniya da ya ce a ɗauki rigarsa a shafa. Iya rigar manzo Allah aka ce, banda taka, banda tawa, banda ta malamina, banda ta malaminka, banda ta kowane shehi a duniya, ba a shafa rigarsa. Rigar Annabi kaɗai ce ake wanke ta a sha ruwan. Ko yanzu aka ga ruwan rigar Annabi a kama mana za mu sha. In an tabbatar wannan rigar manzo Allah ce, a sa ta a cikin daro a wanke, za mu sha mu wanka da ruwa mu shafe jikinmu. Amma in rigar wani ce, in an wanke a zubar. Wannan shine ka'ida. Ma manzo Allah matsayinsa daban, girmansa daban, darajarsa daban, komai nasa daban. Yawwa, ana yawun bakinsa yana da daraja, guminsa yana da daraja. Wata sabiya ta shafi guminsa ta sa a kwalba. Aka tambaye ta me dalili, ta ce an kawo mana turare mara kamshi, in muka ɗiga gumin manzon Allah a ciki muka sa a rigarmu, har rigar ta mutu, wannan turaren ba zai daina kamshi ba. To yanzu dan an faɗi wannan akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka je kai kuma ka maida rigar malamin ka irin wannan? To shine. Da haka athar shine rigar mutum, takalminsa, hularsa, jikinsa, inda ya zauna, motarsa, rawaninsa, hularsa, gidansa, majalisinsa, abin da ya taba, abin da ya shafa. To duk waɗannan abubuwan in ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shi kaɗai yake da wannan matsayin a musulunci, shi kaɗai aka iyakance shi da wannan. Ba a faɗaɗa abin zuwa ga sahabbansa ko tabi'ai ko malamai ko shahinai ko waliyai ba da sauransu. An tsaye da abin akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan kada ya yawa. In aka buɗe shi ya yawa, to da na gaskiya da na ƙarya ma duk sai su zama ana shafar su. Haka je ka shafo wa kanka wata musifar. الثالثة والثمانون اتخاذ السرج سروج alal quburi, wato riƙon fitulu, kunna fitulu a makabarta. Lokacin da aka zo za a gyara makabartu, an tambaye mu, to wai ga hadisi ya zo manzon Allah ya hana a sa fitila a makabarta alaihi salatu wassalam. Yanzu kuma gashi makabarta ta zama matattarar barayi, matattarar yan kidnapping, matattarar yan ƙwaya. Ana ake aje makamai, ana ake ta'addanci, ana ake shan ƙwaya, ba a girmama kabari. Sai ga mutum tsakanin kabari da kabari yana busa wiwi, ko mutum ya ɗauki mace je tsakanin kabari da kabari su kwanta, ko a kai shara ko bola. Kai har mata kai ma ana zuwa a tone kabarin mutum ɗin a ɗauke gawar. An ɗauke gawa a wani makabarta nan kwanan baya, Mun je hakan kabarin da 'yan Hizba muka ga an ga kaburbura, amma an cire gawakin an tafi da su. Ko kuma a je a ba wani matsafi tsafi, a ce je ka bula kabari sabo ka saka a ciki. To wannan yana buƙatar kenan makabartu, tunda mutane sun lalace, suna mayar da makabarta, suna yin tsafi a ciki, suna fasadi, suna barna, suna shegantaka, suna lalata. Ai dole a kunna fitila yanzu. Wannan kunna fitila an yi ta ne ba dan na kabarin ba, ba dan aje a bauta musu ba, sai dan a kare martaban makabartar. Saboda shi mugu baya son haske, mugu baya son haske. Da haka yanzu makabarta sai ka mata tsari, ba irin da bane. Sai ka ɗauki masu gadi, ko sai ka mata katanga, sai ka haska ta da fitila, sai ka mata gate, ko sai ka sa mata tsaro, sai ka mata hanyoyi, sai ka yi rijiya da za a dinga ɗiban ruwa. Wasu guraren ma yanzu, inda ma ba irin ƙasashen ba, wani gurin ma kabarin ma siye ake, siye ake. In ka rasu sai a je a siya. Wani gurin kuma haya ake. Wani gurin iya familin ku za ku je ku sai 50 by 50, iya familin ku, sai ku dinga binne juna a nan, sai ku kewaye ku mai da shi gida, amma makabarta ce. A duk wanda ya mutu a nan za ku bi. Yanzu ka je Masar, za ga unguwa guda duk makabarta ce, kowane family da gininsu. Wasu gurin ma da muka je, ce mana suka yi siye ake kabarin, sai a biya kuɗi a siya. Wani gurin kuma haya ake, duk shekara 5 ka biya, in baka biya ba a ciro ma gawaka. Kuɗinka ya ƙare baka biya ba, a ciro ma gawaka, a ce ga ƙashinka da na babanka da baka biya ba, a tenuwarsa ta ƙare, za a sa wani a ciki. Ai malam, malam, ana musulunci a ƙasar nan. Har yanzu kabari kyauta ne, har yanzu makabarta kyauta ce, har yanzu yadda ake daɗin na har yanzu ana yi. Amma ka je wasu ƙasashen kaga yadda makabarta ta koma, ita ma ta zama babban business, business ne babba. Saboda haka a kunna fitila yanzu a makabarta don a bata security, ba don a mai da gurin gurin bauta ko gurin wani abu ba, wannan maslaha ce ta almasalihul mursala da za a iya amfani da ita. Arrabi'a wa thamanuna ittikhazuha a ayadan, mayar da wurin kabari ya zama idi, a dinga zuwa ana biki, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye akan kaburbura. Wanda ke kwance yana neman gafara, ka zo kana masa kiɗa. Wanda ke kwance yana neman rahamar Allah da afuwarsa da addu'arka, ka zo kana masa fitsara. Allah ya isa suke fa. Domin duk wanda ya je kabari, so ake na farko ka ce: "Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun, yastaghfirullah na'am almustaqdimina minna minkum wal mustaakhirin, yaghfirullahu lana wa lakum." Kana cewa Allah ya gafarta wa magabata da majinkirta dukanmu a cikin ku, ina roƙa muku rahama Allah da afuwarsa. Addu'a ake musu. Kai da kake da rai kana da damammakin da su da suka kwanta ba su da shi. Kuma yanzu idan ba Annabi alaihi salatu wassalam ne ya ce wani dan aljanna bane, to kawai in ka je kabarinsa ka ce Allah ya masa gafara. Amma yanzu wasu ha a ƙasashen nan, ha a yankunan nan namu, sun riga sun yanke wasu shiga aljanna. In ma ka je ka ce Allah musu gafara, kamar ya Allah ya musu gafara, kai baka san waye wannan ba. Allah ban sani ba. A'a, wannan ai shi ba ma ai masa gafara ba, shi a gurinsa ma ake neman gafara. Ce to a ba ma ciki. Ba fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya nuna shi ya ce masa dan aljanna ba. Duk waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu ya ce yan aljanna ne, an kiyaye sunayensu da ɗaiɗaiku da bibiyu da huɗu huɗu har zuwa 10, har zuwa 400,000, kamar wanda suka yi sulhu Hudaybiya su 400,000, kamar 300 da kaza da suka yi yaƙin Badar, na'am, kamar 70 da suka yi shahada a Uhud, Abubakar, Umar, Usman, Ali, su goman nan, kamar Bilal, kamar Fatima yar manzon Allah, ya ce ita ce shugaban mata, ita ce sarauniya ma gidan aljanna. An naɗa sarauniya, da haka wannan kujera an gama da ita, ba takara a kanta. Nana Fatima ce sarauniyar gidan aljanna. Kada wani ya nemi wannan kujerar. Yawa, ba za a sai fom ba, ba za a cike ba, an gama da wannan gurin. Kakkai takara ka ce ya Allah ka sa matata ko ‘yata ko babata ta zama sarauniyar gidan aljanna, an rufe wannan babu. Yawa, an riga an naɗa Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an ba ta kambun sarauta gidan aljanna.
Wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata wannan a matsayin lallashi, domin ita ce za ta karɓi musifar da wani bai karɓi irin ta ba a duniya. Babu wata ƴa da ta karɓi musifar mutuwar mahaifinta kamar yadda Fatima ta karɓa. Duk ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya koma ga Allah duk sun koma ga Allah, sai zama Fatima ce kadai za a yi mata ta'aziyar rasuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin yarsa. Kun ga kai abin da nauyi, kana da manzon Allah ce mahaifinka ne manzon Allah. Ka duba sahabbai suka ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sahabbai suka ce duk wani abu da ke da haske sai da ya duhu, duk wani abu da yake da haske sai da ya duhu, saboda wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce duk wani abu mai haske sai da ya duhu. Wasu mata suka bai wafati ba saboda an girgiza duniya da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sanar da Fatima cewa zai koma ga Allah, kaga wannan ai saƙon yana da nauyi. Sai kira ta ya mata rada a kunne, sai ta fashe da kuka, sai sake mata rada, sai kuma ta yi murmushi. Rada farko ya ce mata saura kiris in koma ga Allah. Kaga wannan yana da nauyi, yana da nauyi, sako ne mai nauyi. Fatima ta ɗauke wannan saƙon, ta yi hawaye, ta yi kuka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma na roƙa miki Allah ya baki shugabancin sarauniyar gidan, a fa gidan aljanna ba fa a duniya ba. Kaga sarauta ta dindindin dindin ce. Kaga wannan ai aljanna ce. Hassan da Hussein ya ce su ne su kuma shugaban matasan gidan aljanna. Bilal, na ji ka kana na gidan aljanna, me kake yi? Kaga Bilal dan aljanna ne. Duk wanda manzo Allah ya ce dan aljanna ne, to ma gurin mu dan aljanna ne. Wata mata ta taho, Abdullahi dan Abbas yana karatu, ya ce kai wa ke so ya ga ya aljanna a cikin ku? Ɗalibai suka ce ga mu. Ya ce waccan matar ga ta nan za ta wuce, kalle ta, ya aljanna ce. Wata rana muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matar ta zo gurin sa, ta ce ya Rasulullah, ina fama da ciwo, ciwon farfadiya, sai in faɗi kawai, sai na daɗe in farfaɗo, ina son ka roƙa min Allah ya tafi min da wannan ciwon in daina farfadiya. Sai manzo Allah ya ce ko kuma roƙa miki aljanna? Ta ce a to lalle a roƙa min aljanna, eh na fi son aljanna. Ta ce to amma ka roƙa min Allah kada na yi tsiraici, ko da na samu ciwon to kada ina tafiya na faɗi wani ya ga tsiraici na. Kaga abin da ya fi damunta ko ta faɗin addininta. Kuma abin mamaki daga nan bata sake yin farfaɗiyar ba, kuma ga certificate ɗin aljanna. To iya mai ba da certificate ɗin aljanna kenan manzon Allah shi kaɗai. Ko Abubakar da Umar da Usman da Ali da duk darajar nan tasu, ba wanda ya isa a cikinsu ya baka certificate ɗin aljanna. Abubakar ya nuna kai ce kaɗai aljanna ne, ba su ma yi ba, don sun san yin hakan baya cikin haƙƙinsu. Mai haƙƙin manzon Allah. To balle zamani yayi zamani, tsawo yayi tsawo, lokaci ya tafi, kawai wani ya zo wai zaka roƙa mutum gafara ya ce wai an masa gafara. Kaga ya hana ma ka roƙa masa gafara. Kai muku roƙa mana gafara ku ji. Allah ya mana gafara, Allah ya mana afuwa, Allah mu ba kowan komai ba ne. Komai na Allah ne, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama. So da haka kada mutum ya je ya ruɗi kansa cewa shi an masa gafara ko an yafe masa ko an ji kansa ko ya fi kowa. In ka nuna Allah ka fi kowa, to kuma ka fi kowa kaskanci a gurinsa. Allah baya son ka nuna kai wani ne. Akwai siffofin Allah waɗanda yake son bayinsa ya ga suna siffantuwa da irinsu, kamar Arrahimun, yarhamuhum irhamu man fil arham. Rahama sifar Allah ce, amma Allah yana son mai rahama. Afuwa sifar Allah ce, afuwun yuhibbul afwa, yana son kai afuwa ko yafiya, kyauta sifar Allah ce, amma almutakabbir sifar Allah ce, yana son mutakabbir? Baya son mutakabbir. Aljabbar, yana son jabberi? To irin siffofin da Allah yake banta da su na isa, na takama, na buwaya, na jiji da kai, na girman kai, na nuna isa, to Allah baya son ya ga kowa ya sifatu da wannan. Tawadu lillah, ka kwantar da kanka ga Allah. Ma mutum ya zo baki ƙirji ya ce wai an je alkiyama su sun wuce. Aba, mu wala mu wuce, muna neman dai mu wuce. A ina ba wanda zai wadare mu ya ce an wuce. Muna neman dai mu wuce, muna roƙon mu wuce, muna neman afuwar Allah mu wuce. Ba mu isa mu wuce ba sai da rahama Allah da jin kansa da afuwarsa da yafiyarsa da kuma sa mu cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-khamisa wa thamanuna az-zabhu inda al-qubur. To wani kuma sai ya je gindin kabari ya yanka, sai ya ɗauki dabba A tafi gindin kabari a yanka ta. Kaga da can zamanin jahiliya gindin gunki ake zuwa a yanka, sai kuma yanzu sai a je gindin kabari a yanka. To me yasa idan wajen yankan dabba aka ce bismillahi, kaga an yanka ta a gindin kabari amma da wa? Da sunan Allah. To yanzu an yi bid'a babba kuma an samu wasila zuwa ga shirka, saboda dabbar an yanka ta da sunan Allah amma an yanka ta a inda bai kamata a yanka ba. Mun yi a kitabut tauhid, wani ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je ya yanka dabba a wani guri, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai abubuwan da ake a zamanin jahiliya a gurin? Ya ce a'a. Ya ce to ka cika alkawarinka. Da ya ce akwai wani abu a gurin wanda yake na zamanin jahiliya kamar gunki ko alamar gunkin, ko kuma a zamanin jahiliya ana zuwa gurin ana yi, to in ya je ya raya abin. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka cika alkawarinka, saboda babu wani mahazuri da zai faru. Sannan a sadisa wa samanuna at-tabarruku bi asaril mu'azzamina kadarin nadwa, neman albarka da guraben mutanen da ake girmama su kamar darin nadwati. Shi darin nadwati gida ne da ake shawara, kamar ka ce majalisar shura. A zamanin jahiliya ma suna da tsari. Shi yasa wani abin wato in muka yi a wannan zamani sai ka gama na zamanin jahiliya ma suna nema su wuce ma a wani gurin. Domin duk da irin zaluncin da ake a zamanin jahiliya suna da tsarin da in an zalunce ka akwai inda zaka kai ƙara a taimake ka. Sai aka kafa darin nadwa. Duk wanda aka cuta ko aka zalunta aka ci haƙƙinsa, in ya je kai ƙara nan za a nemo masa haƙƙinsa. To mu yanzu ina za ka kai ƙara a nemo maka haƙƙinka? To wannan gidan darin nadwa ɗin, waftikharu man kana tata yadihi bizalika, amma mutum yana alfahari, ai ni na gaji gidan nan, darin nadawa, gidan da da ake zama ake tattaunawa yanzu ya zama gidana, ana zuwa ana ziyartar gidan. Kama kila li Hakim bin Hizam, kamar yadda aka gaya ma Hakim dan Hizam, bi ita makaru mata Quraishin, ka siyar da gidan karamci na Quraishawa. Faqala, sai ce zahabatil makarimu illa taqwa, duk wani abu abin karamci ya ƙara yanzu in ba tsoron Allah ba. Shi wannan gidan darin Nadwa wanda aka matsaye da shi a matsayin tarihi, saboda tun zamanin jahiliya gidan babba ne, a nan ake haɗuwa ake yanke shawara, ake ɗaukan matsayi, abin kirki ko abin tsiya duk a nan ake yi. To sai da zamanin musulunci ya zo, sai ya zama shi wannan sahabi shi ya gaji gidan. To sai jama'a suke zuwa ziyara, suna ganin ai nan gidan da shine ake kaza ake kaza ake kaza, ana zuwa ana kallo ana biyan kuɗi. Sai Muawiya ta ce ma wannan sahabin, siyan min da gidan, zan rushe shi mai da shi masauki. To shine Muawiya ya siyi gurin a zamaninsa. Da ya siya, to shine jama'a suka yi cakan wannan sahabi, ya za ka siyar da wannan guri mai tarihi inda aka mai da shi gurin da ake zuwa ake samun kuɗi? Sai ce kai, duk wani karamci yanzu ya wuce in ba tsoron Allah gare ka ba. Kada aka rushe shi kawai, ba da wani amfani. Dan an yi zamanin jahiliya aka mai zai da ake ta yawo da gawa Fir'auna ne a duniya, ana neman kuɗi da ita. Wai Fir'auna yanzu ana yawo da shi a jirgi da fasfot ɗinsa da bizarsa. Yanzu an ce yana Faransa, ƙasar Faransa ce yanzu ta karɓa. Da muka je Misira na ce ina gawa Fir'auna, aka ce Ramsisu Sani ce, aka ce yana Misira, yana Faransa. An ba su ko shekara nawa za su yi, su kuma suna karɓar kuɗi ana ziyararsa. Idan kwangilar ta ƙare, sai kuma wata ƙasa ita ma ta biya Masar, ita ma sai ta ɗauka ta kai can. A yi dafifi daga ƙasashe tura ana zuwa ana ta hoto da Fir'auna, ana salfi da Fir'auna. Malam, ba ka da imani tauhidi, ka shiga uku. Mutum yana murna ya ga Fir'auna. السابعة والثمانون الفخر بالأحساب, alfahari da wane ne dan wane ne. Wannan abin har yau ana yi. Ka ji mai yana kai waye kai, to sai me, kai waye babanka, waye gidanku, da me aka san ka ma? Yana alfahari da kakanninsa da iyayensa da shi da wane dan wane ne. Akar makalla ka yi takama da kai musulmi ne kuma kai mabiyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma zadani fakharan watihan wa kittu bi akhmusi ata'i surayya dukhuli tata qaulika ya ibadi wa an sayyarta li me Ahmad nabiyya wa an sayyarta li Ahmad nabiyya. Sheikhul Islam bai yake faɗa wannan. Yace alfahari na da dukan ƙirjina da daɗin da nake ji a duniya da kace ya ibadi, kuma na shiga ciki, kuma ka aiko manzon Allah na cin al'ummarsa, ba ni da wani abu da yafi wannan. Ma ya ce maka ba san annabi. Wa mimma zadani fakharan wa tihan wa kitu bi akhmusi ata'u sarayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace abin da nake alfahari da shi, nake jin daɗi, nake farin ciki a raina, ba komai ba ne, har na kusa da ƙasan takalmina in taka dauran tauraruwa da jin daɗin wannan a raina, shine da kace ya ibadi, ya ibadi. Wannan ya ibadi, ni ma ina jin ina cikin ya ibadin. To daɗin Allah ka kira mu, qul ya ibadiyal lazina asrafu ala anfusi, ya ku bayina, ka jingina mu gare ka, kace ya ku bayina da kuka yi min laifuffuka iri iri, ka ku fidda rai, zan yafe muku. To wannan daɗin cewa Allah za ka yafe mana in mun tuba ne yana min daɗi. Sannan daɗi na biyu, da ka sa ni ƙarƙashin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da gida ko takama. Shi yasa wata rana suke cewa anabunul islam la abali suwahu izaftakharu bi qaisin ay tamimi aw tamimi. Lokacin da Laraba suka tashi, ni dan gidan Kaisu ne, ni dan gidan Tamimu ne, sai Salman Farisi ya ce anabulul islam la abali siwahu izaftakharu bi qaisin aw tamimi. Ni babana musulunci, ni dan musulunci ne, ba ni da wani uba da yafi musulunci. Idan kuna alfahari da kakanninku da iyayenku, ni kuma ina alfahari da musulunci. Kaga wannan shine daɗi. Da aka ya ce ana alfakhru bil ahsab wa da'anu fil ansab, da kuma sukan nasaba. Ke da Allah, waɗannan suwaye ne? Allah ƙyale su, ba fa wata daraja gare su ba. Can kai alfahari da naka, sannan ka soki na wani. Ɗabi'ar jahiliya ce, ka dinga sukan nasabar mutum, kana ganin gazawarsa, ko ka soki ƙabilarsa ko yarensa. Ba fa wani yare fa da ya fi wani yare daraja in ba da tsoron Allah ba. Inna akramakum indallahi atqakum. At-tasi'a wa thamanuna al-istisqa'u bil anwa'i, neman shan ruwa da ilimin taurari. A buga tauraro a ce za a yi ruwa, a buga tauraro a ce ba za a yi ruwa ba. Wannan shi ma laifi ne, kuma ana yi har yanzu. Shi yasa wata ran da aka yi ruwa aka ɗauke, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, Allah ta'ala ya ce, asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun. Man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa zalika mu'minun bi kafirun bil kawkabi. Wa man qala mutirna bi kaza fa huwa mu'minun kafirun billahi mu'min. Wanda ya ce nau'i kaza na tauraruwa shine ya mana ruwa, to ya kafircewa Allah, ya yi imani da tauraro. Wanda ya ce wannan ruwa ya sauka ne da falala Allah da rahamarsa da afuwarsa da jin kansa da tausayinsa da kyautatawarsa ga bayi, to wannan ya yi imani da Allah, ya kafircewa ilimin taurari. Shi ilimin taurarin kashi uku ne. Kashi na farko, wanda zaka ce tauraron ne ya yi ruwan, wannan ya zama jingina samun rahama daga wani Allah, ya zama shirka. Na biyu, ka ce saboda tauraron aka yi ruwan, ba shi ya ba kenan, amma saboda shi Allah ya. To anan ka aikata babban laifi da ka jingina sababin da Allah bai sanya shi zama sababi ba, ka mai da shi sababi. Na uku, ka ce an mana ruwa a lokacin tauraro kaza, wannan ba laifi ba ne. Na farko, ba shi ya ruwan ba, ba shi ne sababin yin ruwan ba, amma an yi ruwan a zamaninsa. Kamar da ake cewa an fi ruwa a August, a wannan ba laifi ba ne, an yi ruwa a cikin August, ba August din ba ne, ba saboda August din aka yi ba. Amma an kace ba a ruwa sai a August, ko kuma August din ne ya yi ruwan, to shirka ta shigo. At-tis'una an-niyahatu, sai kukan mutuwa. Ita mutuwa tana da zafi, musamman in aka yi maka ita ga wanda ka saba da shi. Shi kuma sabon nan zai iya zama babanka ne, ko babarka ce, ko 'ya'yanka ne, ko ɗan uwanka ne, ko abokinka ne na kusa da kai. Shi yasa wato in mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzon Allah, ya huta. Duk abin da zai same ka na jarrabawa, sai ka ga irinsa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to sai kai yadda ya ka huta. Yanzu duk wata rasuwa da za a wa wani ya ji zafi ko ya ji ciwo, An wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama irinta. Na farko dai mahaifinsa ya rasu tun kafin a haife shi alaihi salatu wassalam, ya taso maraya. Bayan an haife shi da shekara 6 mahaifiyarsa ta rasu, ya zama cikakken maraya, alam ya ji duka yatiman. Baya kai shekara 8 kakansa ya rasu. To kaga wannan rasuwar ta mahaifi da mahaifiya da kaka, an san irin tausayin kaka da ƙaunar kaka da soyayyar kaka ga jikansa, amma duka ukun na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasa su yana ƙarami. Ya koma hannun amminsa, ya zauna tare da amminsa har zuwa lokacin shekara 50. Ammin nan nasa Abu Talib ba irin soyayya da ƙauna da ja a jiki da bai masa ba, ya fifita shi akan 'ya'yansa. Shi ma zo ya rasu. Aka haifa masa 'ya'ya guda bakwai, shida duk a gabansa suka rasu. Babban ɗansa namiji Alƙasim ya rasu, mai bin sa At-Tayyib Tahir Abdullah ya rasu. Sannan bayan ya zo Madina Ibrahim ya rasu. Sannan ga Zainab yarsa ta rasu, ga Ruqayya yarsa ta rasu, ga Ummu Kulsum yarsa ta rasu. ‘Ya'yansa shida suka rasu. Sannan a cikin matansa guda biyu suka rasu, da Zainab bintu Khuzaima da Khadija, musamman Khadija da suka rayu shekara 25 da soyayya da ƙauna da addini da girmamawa. Sannan sahabbansa suka fara rasuwa guda lokaci guda, ya tura masu wa'azi mutum 70 aka yi musu kwantan ɓauna, ba mutum ɗaya ne ya sha a cikinsu. Wani ya zo ya ce ai garinmu ana son addini, kawai wa'azi ne ba masu yi, da za a tura mutane su je su yi wa'azi duk yankin musulunta za su. Ashe ƙarya yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sahabbai ku shirya, wannan ya ce garinsu ana son addini ba malamai masu koyarwa. Aka shirya suka kama hanya, aka yi musu kwantan ɓauna dukansu aka yanka su. Sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi wata guda yana tsine makabila da suka kashe masa sahabbai. Yanzu ba irinsu a duniya fa, duk kabilar sun ruguje, ba wanda zaka shiga Maka ko Madina ko yankin ka ce ina dan kabilan Ri'ilu ko Zakwanu ko kaza ya ce maka gashi, babu. Allah ya shafe su saboda wannan ta'addancin da wato suka yi na kashe sahabbai guda 70. Kuma ba yaƙi aka tafi ba, ba yaƙi suka zo ba, wa'azi suka zo, ko ka karɓa ko ka bar musu abinsu. Amma suka yi musu kwantan ɓauna suka kashe su gaba ɗaya. Daga nan aka fara alƙunuti. Sannan aka zo yaƙin Uhud, nan ma sahabbai 70 na Makka da na Madina su ma suka yi shahada. Hamza yana ciki. To da haka duk rasuwar da za a yi maka, ko ta mata ce an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in ta baba ne an masa, in ta mata ce, in ta mahaifiya ce, in ta ƴar uwa ce, in ta aboki ne, in ta shaƙiƙi ne, duk wata irin rasuwa da za a yi maka an wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin ta. To amma ɗansa na ƙarshe shine Mu'azzam Ibrahim. Wata 18 yayi a duniya, shekara 1 da wata 6 da wata 7. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shi wani gida ana shayar da shi. Matar gidan mijinta maƙeri ne, ta kuma tana cikin wanda suka shahara wajen tarbiyyar yara. Ka san wasu mata ba ilimi gare su ba, amma kuma suna da ƙwarewa wajen koyar da yaro, da tsawatarwa yaro, da jan hankalin yaro, da nuna ma yaro abin da ya kamata. An zama fiye masu ilimi ayan ƙwaya suke haihuwa. Matan da kuma da ba su da karatu su suka haifi duk dokatira, professors, waye duk manyan ƙasar nan wanda suka aure su sun yi boko, wanda suka haife su sun yi boko, ko firamare sun yi. Yanzu amma ka ga professor ta haifi ɗan ƙwaya. So ba ta da lokacin sa ai, ta tafi karatu, ta tafi koyawa, ta tafi aiki, ta bar ɗan a hannun nani, ta Nana masa mari. Yanzu uwayen yanzu gani suke kamar tarbiyya ma ɓata lokaci ne. Sai ta ce zan tafi aiki, ke ga yaran nan ki riƙe mun. Yanzu ma an yi makaranta ake zuwa aje a jibge su. Jariri ma akwai inda ake jibge shi a tafi aiki. Ga aikin ki kin bari. Wai kuma wannan yaron kike son ya girma kika tsufa ke kika ritaya aka koro ki daga gurin aikin aka baki fansho da garatuti, wai wannan kike so ya zo ya ji tausayin ki. Yadda kika kai shi gidan nani shi ma haka zai ɗauke ki kai ki gidan nani. Ke ma aje a ta Nana kikin tsufa.
Amma yanzu kai babaka kana kallo ta goya ka, ka sha nono, ta tare ne ka, ta tashi da dare kana kuka, ta goya ka a baya tana girgiza ka, tana tafiya da kai, ta tashi, ka yi amai, ka yi gudawa, ka yi tumbuɗi, kana kallon fuskarta. Irin wannan wahalar da ta sha za ka yi wasa da ita? Amma ka tashi ba babarka, ta tafi aiki, ta tafi kaza, ta tafi kaza, wace ce wannan? Wannan mai kula da kai ce. Ita fa ba ta da ilimin tarbiyya, ba ta da ilimin koyo, ba ta da ilimin reno, kawai ta aka yi ta gadin ka aje aiki a dawo. Bata san wace kalma za ka faɗa ta maka tsawa ba, wani abu za ka yi ta gyara maka ba, me za ka yi daidai, me ba daidai ba, babu, baba ka bata nan. To shine wannan ƙwararrun matan masu irin wannan aikin sai aka same ta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ɗansa gurin a shayar da shi. Sai aka zo aka gaya masa wannan ɗan naka ya kamu da rashin lafiya ana, sai manzo Allah sai ya tashi ya je gidan. Da ya je sai ya tara yaron ya rasu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki yaron nan ya ga ba shi da rai. Sai ce innal aina la tadma wa innal qalba la yahzan wa la naqulu illa ma yurdi rabb wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun. Yace ido yana zubar da hawaye, zuciya takan yi raɗaɗi, amma ba za mu faɗo wata kalma da bakin ba sai wacce Allah ya zai yarda da ita, wacce za ta yarda da Allah. Lalle na yi baƙin cikin rabuwa da ɗana. Shikenan an wuce gurin. Amma mutum ya zo ya ta dinga rusa ihu, wayyo Allah mun shiga uku, mun lalace, mun shiga uku, wayyo mutuwarka ta zama mana bala'i, gida ya rushe, ka tafi ka bar mu, wayyo baba, wayyo, ai ta ihu, ai ta kaza, har ma a wasu lokutan ya zama biki. Yanzu akwai garuruwan da muke zuwa suka gaya mana cewa an yi rasuwa ma, shi kukan rasuwar ma na biki ake. So da haka idan an wa waccan rasuwa kun je kun taru kun mata kuka, to sai ta rubuta cewa wance tana bi na bikin Allah ya kawo rasuwa ita ma mahaifinta, ita ma in je in biya ta ladan kukan da ta yi mun. So da haka idan an yi rasuwa wannan za su taho su zo su cika gidan, ai ta yi tun safe, ihu ihu ihu, ai ta yi, ai ta yi, ai ta yi. To su kuma sai a ce ka ai wance wato ta samu masu kuka da yawa, alfahari ake da yawan masu kuka. To akwai ma kuma wacce ake ɗauko hayarta kuma, idan ba ku da ƙwararru masu kuka, akwai wacce ita sana'arta shine yin kuka, sai a je a biya ta, ta ce na awa nawa za a yi, a gaya mata na awannin da za ta yi, sai ta zo ta yi ta yi. Shi yasa Laraba suke cewa mai kukan biya ba dai take da mai kukan asali ba. Ita tana yi na kuɗi ne, in awannin suka ƙare tsayawa za ta yi. Ta ce to an gama muku kukan ku, sai kuma wani lokacin an yi rasuwa, Allah ya kawo sabuwar rasuwa sai a kira ni. To saboda wannan ɗabi'a ta jahiliya da Allah. Kuma yanzu kaga lokacin da aka yi ta wa'azi akan cewa a dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, a dinga addu'a, a zubar da hawaye, a daina ihu ana kururuwa an yi mutuwa. To idan mace ta fahimci addini ba ta yi, sai yan uwanta su ce ai da baba ya rasu ma bata ma yi kuka ma bata yi ba, bata damu da rasuwarsa ba. Da haka wata tana son ma ta bi sunna din, sai ta haƙura ta barka kukan, ta ihu, ta kururuwa. Shi kuma kukan dama ba zubar da hawaye aka hana ba, kururuwa da ihu da yagar jiki da boda da birgima a ƙasa da yaga jiki da yaga tufafi, wanda kuma ana ga shine kaiwa matuƙa wajen nuna ƙauna ga wanda ya mutu, kuma shine nuna ƙiyayya gare shi ta gaskiya. Alhadiya wa tis'una anna ajalla fada'ilihimul baghy, wato yana daga cikin mafi girman darajarsu shine zalunci, cin zali. Daga cikin abin da suka shahara da shi cin zali, alfakharu kai alfahari, jiji da kai, walau bi haqqin, ko da da gaskiya ne, fanaha anhu, sai shari'a ta hana. Anna ajalla fada'ilihimul baghy, zalunci ko shine na farko. Fa zakara Allahu fihi ma zakara, sai Allah ta'ala ambaci abin da ya ambata akan zalunci da suke yi. Sai kaga mutum ya je ya ci haƙƙin wani, sai ya je ya zo danginsa su taimaka masa. La yas'aluna akahum hina yandabuhum fin na'ibati ila ma qala burhana. Wai idan dan uwanka ya je ya ɗauko rigima, baka tambayarsa waye mai gaskiya. Da ya ɗora hannu aka ya ce ƙabila ta, sai su ɗauko makamai. Kai ne da gaskiya ko baka da gaskiya, tunda dai an taɓa ka aje a yi wuta. Unsur akaka zaliman aw mazluman kenan.
Sai da shari'a ta zo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unsur akaka zalima aw mazluma, ya sahabbai suka shi suka ce ya Rasulullah, mun sai da za mu taimake shi in yayi zalunci, an zalunce shi, in yayi zalunci ya ce to ku hana shi. Ba irin yadda ake a zamanin jahiliya, ka taimaki dan uwanka ko shi aka zalunta, ka taimaki dan uwanka ko shi ya zalunci ba. A'a, a musulunci in shi ya ci zali ku karɓi haƙƙin jama'a ku ba su. Shi yasa wani ya burge ni a nan cikin gari, ɗansa da abokinsa suna musun bal. Shi ɗan yana goyon bayan wannan kulab ɗin, shi kuma yana goyon bayan wannan kulab ɗin. Sai suka yi jayayya, aka yi musu akan an ci kulab ɗin ɗayan. Da rigima ta rigima, sai ya ɗauko wuƙa sai ya daɓa masa a nan kan ƙahon zuciya. Wuƙar ta shige. Dan na ga hoton yaron da kafin a zara wuƙar da bayan an zara wuƙar bayan ya mutu. Sai ya gudu. Uban shi ya je ya kamo yaron, ya ɗaure shi da ‘yan uwansa, ya kai wa ‘yan sanda shi. To kaga wannan yayi shine ma dan da ya sa rigimar talafa, saboda uban ya nuna shi uban gaskiya ne. Ɗanka ya je ya kashe mutum, ka kama shi, ka ɗaure shi, ka danka shi ga hukuma. Shi wanda aka kashe ma yana karatu a nan university nan ta Wudil, har yana matakin ƙarshe, shekara ta 4 ya kusa gama, ya kashe shi wannan akan musun bal. To shi yasa kakka taimaka dan uwanka in yayi zalunci. Ɗanka yayi zalunci ko ɗan uwanka, tsaya a hukunta shi. In ana wannan to duniya za ta zauna lafiya. Sannan anna ajalla fada'ilihim al-fakhru walau bi haqqin. Alfahari ko akan gaskiya ne, kana alfahari, Allah baya son masu alfahari. Mu ne muka yi kaza, ni ne, mu ne yan kaza, mu ne kaza, mu ne kaza. Akara maka Allah, kai hankali da wannan. Fanaha anhu, Allah ya hana. الثالثة والتسعون أن تعصب الإنسان لطائفته على الحق والباطل أمر لا بد منه عنده. Wato goyon bayan mutum ga ɗan uwansa ko ga ƙungiyarsa, ko akan gaskiya ko akan ba gaskiya ba, wani al'amari ne da suka tsaya a kansa ba makawa, sai Allah ya ambaci haka kuma ya hana. Arrabi'a wa tis'una anna min dinihim akhadha rajulu bi jarimati ghairihi. Daga cikin addinin su a kama mara laifi da laifin ɗan uwansa. Idan a ƙabilar ku wani ya kisan kai, da an ga 'yan ƙabilar sai ya ta kashe su. Ai ana yi har yanzu. Yanzu wani idan ba Fulatani ya barna, duk da ga Fulani su kashe. In Bahaushe ya yi sai da ga Bahaushe sai a kashe. Ko duk da Kirista ya yi laifi, duk da ga Kirista sai a kashe. Ko kuma musulmi ya yi laifi, duk ga musulmi sai a kashe. Wannan wani irin dabbanci ne. Ai mutum ɗaya ba zai wakilci ƙabilarsa ba, mutum ɗaya ba zai wakilci addininsa ba. Bai kamata dan Kirista ya yi abu a kama kisan Kiristoci ba, bai kamata dan musulmi ya yi abu a kama kisan musulmi ba. Ba duk musulmi ne yake goyon bayan. Yanzu akwai wani babban malami, sai da Majalisar Ɗinkin Duniya ta zo har ƙauyensu, har garinsu, ta ba shi lambar girmamawa a Jos. Malami ne kuma na Izala. Da aka tashi faɗan addini, ya buɗe masallaci ya ce duk Kiristocin unguwa ku shigo. Duk suka shigo masallaci, ya kukkulle. Ya tsaya a bakin masallaci ya ce ba wanda zai shiga, ba za a taɓa su ba. Ɗaruruwan Kiristoci ya sebin ɗinsu. Ya ce haka kawai a zo a faɗa su, su suka yi laifi? Ana faɗa a wani gari sai a zo a faɗa na unguwarmu, muna zaman lafiya da su, a nan suka girma, a nan muka girma da iyayensu da iyayenmu, an tashi lafiya, suna addinin su muna namu, ba su tsokane ba mu tsokane su ba. Haka kawai an yi faɗa a wani gari sai a ce su ne. Ya ce ba za a yi haka ba. Sai da aka ɗauko lamba daga Majalisar Ɗinkin Duniya da labarin ya bazu, aka zo har ƙauyensu aka ce wannan limamin ka fito kayi abin bajinta, aka bashi. To sai ka ce kawai na ga musulmi a kashe shi ko na ga Kirista a kashe shi? Ba duk musulmi ne yake laifin da za a kashe shi ba, duk Kirista ne ya laifin da za a kashe shi ba. Babu fa wani da yake wakilta addininsa shi kadai. Idan musulmi ya laifi ba musulunci ne ya yi ba. Idan Kirista ya laifi ba fa Kiristanci ne ya laifi ba. Saboda haka wannan abun a kashe ɗan wata ƙabila saboda ɗan ƙabilarsa ya yi ba daidai ba, ko kuma a yi wa ƙabila ɗaya kuɗin goro saboda an samu Bafulatani ya yi ta'addanci a ce duk Fulani 'yan ta'adda ne, wannan hukuncin babu shi a duniya. Ko an ga Bahaushe ya yi laifi a ce duk Hausawa haka suke, wannan zalunci ne. Ba za ka ɗauki laifin mutum ɗaya ka ɗora al'umma baki ɗaya ba. Kowace ƙabila akwai mutanen banza, akwai mutanen kirki. Ba za a ce duk sura kirki ba ne saboda wani ya yi kirki, ko ba za a ce su duk ba na kirki ba ne saboda wani ya yi rashin kirki. Musulunci yana ɗora wa mai laifi laifi ne.
To a zamanin jahiliya haka ake, idan wani dan wata kabila ya kisan kai, da an ga kabilar su sai a kama su da duka. Ko ka sani ko baka sani ba, ko an yi da kai ko ba a da kai ba, ko ka goyi baya ko baka goyi baya ba, da an ganka sai a kama kisa. Yanzu haka ake Najeriya, katilan wa makatulan. Kana tafiya a mota baka san me ya faru ba, kawai sai wasu fito da sanduna su tare ka, su ƙone ka a cikin motar. Me ake yi? Sai a ce faɗa aka yi da wani Kirista da Musulmi a wani gari, to tunda kai Musulmi ne an tare ka an kashe. Ko faɗa ake da kabila kaza da kabila kaza, kai ɗan kabila kaza ne, shikenan kawai ka tafi lahira. Wannan abin wato shi ake kira dabbanci. Musulunci bai da wannan ba. To zamanin jahiliya suna yin wannan, shine kawai ka goyi bayan ɗan uwanka ko akan daidai ke. Da an fara wannan, wata rana akwai lokacin da wani yaro ya laifi, kawai shikenan aka je ya gudu, wai sai aka kamo babansa. Na ce, to shi baban meye? Aka ce wai ɗan ne ya gudu sai aka kamo uban, wa in ya ji an kama ubansa zai dawo. Na ce yayin wannan zamani ne za a kama ubansu su dawo? Wani ma dama so yake baban yayi gaba. So da haka ba daidai ba ne mutum ya yi laifi a ji a kamo babansa. Babansa bai da hannu a ciki. In dai ba wani bincike ake ba, bai kamata a ɗora wa baba laifin ɗansa ba, ko a ɗora wa miji laifin matarsa ba. Wani shi ma ya zo ɗan hizba ya mun laifi, na ce ai hizba ba ta laifi, sai dai ɗan hizba ya laifi. Ɗan hizba ya laifi, dukan muna laifi, amma hukuma ba ta laifi ai. Amma ɗan hukuma zai iya laifi, musulmi zai iya laifi, amma musulunci baya laifi. Ko? So da haka ba za ka zo ka samu hukuma ko ka samu al'umma saboda mutum ɗaya maka ba daidai ba ka ce duk mutanen ba su da kirki. In kai haka ka yi zalunci. Dan ka samu wani mutum a hukumar 'yan sanda ko a police ko a kaza ya maka ba daidai ba, za ka ce duka haka suke ba. In kai haka baka kyauta ba. Da haka yana daga ciwon Allah ya ce Allah taziru wala taziru waziratun wazira ukhra. To na ƙarshe a kamisa wa tis'un, na 50, na 95, 5 da 90 ko? Na 95 shine alkhamisa wa tis'una. A larabci sai mu ce na 95, su kuma su ce na biyar da 90, mu kuma ce na 95. Dama shi mubtada da khabar a larabci da Hausa a wajen fassara suna bambanta. In ka ce ja'ar rajulu, a Hausa me zaka ce? Kaga sai ka mai da shi mubtada da khabar, kuma fi'ili da fa'ili ne, amma a fassara sai kuma mubtada da khabar. Ba za ka ce ya zo mutum, sai ka ce mutum ya zo. Amma a larabci ja'ar rajul, mutum ya zo, ya zo mutum. A ba fassara sai ka ce mutum ya zo. To shine ta'ayirur rajuli bima fi gairihi, aibanta mutum da abin da waninsa yake da shi. Yanzu wani sai Allah sa masa ƙin baki, wai shi aka kai baki, ba fa kai kai kanka bakin ba, kai ma bakin nan fa haka kawai ka ganka, kuma ba zaɓi aka baka da za a halicce ka aka ce kai baki kake so a yi ka ko fari, ba kai ka zaɓa ba. Babanka da ya haife ka ba a baka zaɓi ba, babaka da ta zaɓe ka ta haife ka ba a baka zaɓi ba. Da haka kowaye babanka kowace ce babaka ba zaɓinka ba ne. Ba a zaɓe ka a wani gari ko a wace ƙabila ko a wace unguwa za a haife ka ba, namiji za a yi ka ko mace ba a shawara da kai ba, dogo ko gajere, mummuna ko kyakkyawa, a wace ƙabila, duka waɗannan ƙaddara ce. Khairihi wa sharrihi, ta ma daɗi ba ta ma daɗi ba, ka Allah ya ƙaddara maka ka zamo dogo ko ka zama gajere ko baƙi ko fari ko mummuna ko kyakkyawa. Wannan ne babanka, wannan ce babanka, baka da zaɓi. To ya za a zo a ci mutuncinka da kai baƙi ne ko kai kaza ko ƙabila kaza ne kai? To sai ya zama wannan abin ya faru. Faƙala a ayyartahu bi ummihi innaka mur'un fika jahiliyatu. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne da ya zama wa'azi da jan kunne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, ina ma tura wanda suke faɗa da mu sun fahimci addinin mu, wallahi da ko kuma sun fahimta da gangan suke yi, ko kuma su fahimta ba. Wannan abun fa ƙungiya ake kafa ake bata miliyoyin kuɗi ta wayar da kan mutane akan wannan, amma manzo Allah tun ya warware shi. Sahabi ne yake da Abu Zar, yake da bawa, bawan nasa baki ne, sai yake masa hidima. Shi Abu Zar fari ne kal, balarabe ne, dan balarabiya.
Shi kuma wannan baƙi ne, ɗan babarsa baƙa. Sai ya sa shi aiki. A wajen aikin sai ya kuskure, sai ce masa, ka ganka ɗan baƙan mace. La haula wala quwwata illa billah. Sai manzo Allah ya ji, ya ce, a ayyartahu bi ummihi, yanzu ka aibanta shi dan babarsa baƙa ce? Innaka mur'un fika jahiliyatu, kai mutum ne da har yau baka rabu da munanan ɗabi'un jahiliya ba. Wannan abu ya tada hankalin Abu Zar, ya tada hankalin Abu Zar, wannan faɗan da manzo Allah ya masa akan ya aibanta wani mutum saboda babarsa baƙa ce. Abu Zar ya ga irin shi ne fa manzo Allah ya ce ƙasa bata ɗauki wani mutum, sama bata wa wani mutum rumfa ba a duniya mafi gaskiya in dai ba annabi ba ne wanda ya kai Abu Zar. Amma da ya kuskuren aibanta wani da cewa babarsa baƙa ce, sai da manzo Allah ya ja kunnensa, ya ce ka aibanta shi da babarsa, kai mutum ne da akwai ɗabi'ar jahiliya tare da kai. Abu Zar ya yi kuka ya tuba. Saboda ma ya ƙara tabbatar da tubansa sai ya ce ma wannan, na ‘yanta ka, sannan na biyu ka zama abokina. In suka tashi ɗinki ma iri ɗaya yake musu. In zai yi gizina sai ya ma wannan mutumin gizina, in zai shadda sai ya masa shadda, komai tare suke yi. To shine wani ya gansu tare ya rasa waye mai gidan, ya ga ya sha kwalliya, Abu Zar ya sha kwalliya tare. Wai ya haka? Sai ce wannan wata kisa ce ta faru a kansa, shi za nake so in goge wannan. Wata kisa ce kuma wasu ma sun ce kwantawa ya ma a ƙasa, ya ce sai ka taka fuskata, sai ka taka fuskata. Shi kuma ya ce ni ko wallahi ba zan taka fuskar da take sallah ba, na yafe. Yace saboda ka cire min wannan zogin abin da ne maka, ka taka fuskata don in tabbatar ni ba kowa ba ne. Kuma ya ce ni ko ba zan taka fuskar ka kana sallah ba. Shi ba yadda ake tarbiyyar al'umma. Wani malami ne ya je wani gari, jama'a suka fito aka tare shi saboda irin ƙauna da aka masa, da aka ɗaga motarsa sama. Kawai malamin nan kawai sai fito da ana sauke ana isa gurin, sai fita da gudu ya shiga masallaci. Da ya shiga masallaci sai ya wuce banɗaki, sai tarar wani ya shiga banɗaki ya zagaya bai wanke ba, sai ya cire rigarsa da rawanin sai ya jingine, sai ya kama wankin banɗaki. Ana ina malam, ina ma, ina malam, sai aka hango malam kawai a cikin banɗaki yana wanke kashin wani. A Masar aka yi wannan, yana wanke kashin wani da ya bai wanke ba. Sai jama'a kuwa ɗora hannu, aka rama kalla wannan, ice a'a, wannan abin da kuka yi min ne na ji zuciyata tana nuna ni wani abu ne, shi yasa ne maza in je ban ɗakin wanke tutun wani don nuna wa cewa kada wancan abin ya halaka ni. Wani ya ce a'a, ai ƙara yin sama ma. To nan za mu kwana na 95. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. To tarbiyya ta fi komai wahala a cikin koyawa addini.